الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan marici na Asabar, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan Ramadana, shekara ta 1442, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma wannan rana ta yi daidai da 16 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya, wanda muke haɗuwa wannan wuri mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda aka sani, muna a cikin Suratun Nisa'i, inda a jiya muka kwana akan aya ta 100 daidai. A yau za mu tashi akan aya ta 101 insha Allahu. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
نعم.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا، ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
نعم.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
نعم. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا ضربتم في الأرض, yayin da kuka yi tafiya a cikin ƙasa. Ad-darbu bi ma'ana iza sirtum fil ardi, ya ku muminai, falaysa alaikum junahun, ba ku da wani laihi, ma'ana babu zunubi akan ku, an taqsuru minas salati, ku yi sallah ku yi ta ƙasaru. Sallar da take ruba'iyya lokacin da ake zaune gida, to idan ana halin tafiya ko halin tsoro, wannan sallah za a yi ta raka'a biyu. Shine abun da ya tabbata a cikin wannan ruksa da Ubangiji ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallah da take mai raka'a uku ko mai raka'a biyu, ita ba ta da ƙasaru, ita yadda take haka nan za a yi ta. Shi yasa Ubangiji yake cewa in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, in kun ji tsoron fitina waɗannan kafirai, domin su muminai lokacin kafin saukar wannan aya sun zo suna sallah, sai suka Aje makamai kawai sun ka kabbarta sallah. Su waɗanda suka kafirai su suka ciji hannu suka ce, a ina ma a ce lokacin da waɗannan mutane da sun ka fifita sallarsu fiye da kawunansu da ɗiyansu da za su bari marayu, da mun tahi mun kashe su lokaci guda. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, to yanzu wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Ina magana wannan aya ta biyu da ka karanta ko, wannan tana magana ne akan sha'ani na ƙasaru. Idan mutum yana halin tafiya, to babu laihi, Ubangiji ya bashi wannan ruksa na cewa a yi sallah raka'a biyu a zuhur da la'asar da isha'i. Kuma wannan ruksa, kamar yadda wasu malamai suke cewa, ta game ko da tafiya ce ta tsoron ta saba ma Allah. Amma kamar Imamu Malik, wannan ra'ayi ne na Imamu Abu Hanifa, ya tafi akan cewa idan tafiya ta kasance ta kowace iri ce, in dai sunanta tahiya, ko da ta saban Allah ce, to wannan ruksa ta ƙasaru ya samu yayi wannan tafiya. Amma dai mazhabar Imamu Malik da sauran jumhurul ulama duk sun tafi akan cewa wanda yake tafiya ta saban Allah ba zai samu wannan ruksa ba. Allah ayi halin dai akwai saɓani na malamai. To shine Ubangiji madaukakin sarki yake cewa innal kafirina, lalle ku sani su kafirai, kanu sun kasance aduwan mubina, maki mai bayyanar da kiyayya lakum gare ku. Don haka sai ku yi hankali, kada ku taɓa yadda ku amince makahiri. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa ga wannan aya ta biyu, Ubangiji yake muna bayani akan yanayin salatul khawfi da kuma yanayin yadda za a yi ta. Wannan aya ta ƙunshe dukkanin bayani akan yadda za a yi irin wannan salatul khawfi kuma tare da liman, ba a yi ta ɗaiɗaiku ba. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa wa iza kunta fihim, yayin da ka kasance tare da su ya Muhammad, fa aqamta lahumus salah, kuma kai yi nufin tsayar da sallah tare da su, ma'ana za ka tsayar da sallah ta jam'i tare da sahabbanka, kuma lokacin ana cikin yaƙi da maƙiya. Ku diba saboda mahimmancin sallah, ana cikin sallah idan lokacin ta yayi, to rabin runduna manzo Allah aka bashi umarni yayi sallah da su, sauran rabin kuma sai su tsaya suna gadin maƙiya. Shine Ubangiji yake cewa wa iza kunta fihim, in ka kasance tare da su yaƙin da ka hita kai ne jagora, fa aqamta lahumus salah, ma'ana lokacin sallah yayi, Ubangiji ya ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, wata jama'a daga cikin su su ta da sallah tare da kai. Ma'ana waɗannan jama'a za a yi kabbara tare da su, kabbara harma. Lokacin da aka tada sallah, sai waɗannan su kuma jama'a sai su dawo suna huskantar maƙiya. Shine Ubangiji ya ce wal ya'khudhu aslihatan, duk da suna sallah tare da kai, kowa yana nan rataye da takubbansa. Ga yanzu in bindigogi ne, kowa yana sallah bindigar sana nan rataye gare. A lokacin babu wani babban makami da ya wuce bindiga ko kuma a nace takobi ko abin da ya shahi wuƙa ko kuma mashi da kibiya, su ne manyan makamai a lokacin manzon Allah. To duk makamin da za a iya ratayawa bai hana a yi sallah da shi. To Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ku riƙi makaminku ku yi sallah. Fa iza sajadu, yayin da kuka yi sujada, waɗannan da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyakunu min wara'ikum, waɗannan da ke gadin ku su zan suna nan bayan ku suna kallo, ko da za a kawo hari to su za su fara tarewa kafin ya kawo gare ku. Ubangiji ya ce wal ta'ti ta'ifatun ukhra, idan an ka gama sallah da wannan ta'ifa, domin idan manzo Allah ya yi wannan raka'a guda tare da su, in ya miƙe tsaye za su cika da kansu su zauna su yi tahiya su sallame. Sannan su waɗannan jama'a da suke gadi sai su dawo su yi kabbara harma, su kuma waɗanga da sun ka sallame sai su koma can wurin su ci gaba da gadin maƙiya, saboda kowa ya samu ladar jam'i tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji ya ce wal ta'ati Ta'ifatun ukhra, sannan wannan jama'a guda sai ta zo, su ma Allah ya ce fal yusallu ma'aka, sai su yi sallah tare da kai sauran raka'a guda da ta rage ko. Wal ya'khudhu hizrahum, sannan su zo da sauna, ma'ana kada su yadda su aje makamansu, su zo tare da sauna, wa aslihatahum, kuma su yi riko da makamansu. Wadda allazina kafaru, Ubangiji ya ce kafirai suna gori ne, law tagfuluna an aslihatakum, da za ku shagaltu da makamanku, ma'ana ku aje makamanku ku huskanci sallah, wa amti'atikum, da duk wasu kaya naku masu kima. Idan an ka ce amti'a, ta haɗa duk wani abu wanda yake mai kima yana shiga cikin amti'a, ma'ana tun daga kayan abinci har kaya waɗanda suke na wanda za a iya sawa ko wanda za a iya amfani da su, duk suna shiga cikin amti'a. To sai Ubangiji yake cewa to ku yi riko da amti'atikum da aslihatikum, shine idan kun ka shagaltu kun ka aje waɗannan, Ubangiji ya ce to fa yamiluna alaikum, waɗannan kafiran za su kawo maku hari, su kawo maku tumbe, su gama da ku mailatan wahida, ɗauki guda. Ubangiji ya ce wala junaha alaikum, babu laihi gare ku, in kana bikum azamin matarin, in ya kasance akwai ruwan sama da ke sauka, ma'ana za ta hana ku yin sallah cikin daɗi, aw kuntum marda, ko kun kasance cikin halin rashin lafiya, an tada'u aslihatakum, babu laihi ku aje makamanku, amma duk da haka wa khuzu hizrakum, ku zan a cikin shiri ko yaushe. Inna Allaha, lalle Ubangiji, kana ya kasance, inna Allaha a'adda lil kafirina, lalle Ubangiji ya tanadi azaban muhinan, azaba mai radadi, lil kafirina, ga waɗanda suke kafirai, azaba mai muni Ubangiji ya tanade ta ga kafirai. Don haka waɗannan ita ce kaifiya ta salatul khawfi, wadda tana da kaifiya da dama. Daga cikin kaifiya wanda yana daga cikin abun da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka kusan yin ittifaki a kaifiya, wanda Imamu Shafi'i ya ɗan saba mu Imamu Malik a wurin kaifiya. Shi Imamu Malik abun da ya ce wannan jama'a za ta yi, manzo Allah zai yi raka'a guda da ita, kamar yadda ya zo a nan wurin. Idan ya raka'a guda da su, sannan zai tsaya tsaye ya sallame, sai su cika, yana tsaye sai su su cika, sannan su sallame su tafi. Manzo Allah in waɗannan suka zo ya cika wannan raka'a guda da su, sai a sallame tare. Wannan ita ce abun da Imam Malik ya tahi, kuma Imam Shafi'i ya wafaka masa akan haka. Sai dai inda suka ɗan samu saɓani, Imam Shafi'i ya ce in liman yana sallah da irin wannan, in waɗannan sun ka miƙe sun ka cika da kansu, to ba za su sallame ba. An gane ko? In sun ka cika da kansu, liman ba zai sallame ba. Waɗannan in sun ka tashi suka koma can inda waɗannan suke sun ka tsaya, waɗannan in sun ka zo, liman zai cika raka'a guda da su. In ya cika raka'a guda da su, zai yi tahiya sai ya sallame tare da su. Ala ayi halin dai, kaifiyar tana da yawa, kuma dukkanin ruwayoyin da suka zo, Imam Ahmad ya ce ruwayoyi ne waɗanda suke sun inganta akan yadda za a yi wannan salatul khawfi. Sallah ce wadda tana buƙatar, saboda sallah wajibi ce. Idan har ga yaƙi ba a hana mutum cewa ka aji sallah ba, ba a ba mutum umarni na ya aji sallah ba. Kun ga ashe idan ana zanne gida don rashin lafiya ko wani abu, min babi aula a daure ai wannan sallah. Ko da a asibiti mutum yake yana jinya, hitsari bi da control, ko jini kai mai zuba, ko an masa hannuwa da ƙafafu duk sun kare, kun ga ba magana a yi tsalki. To a wannan lokaci ba magana cewa dole sai an samu tsalki ko sai an warke za a yi wannan sallah. Da zarar lokacin sallah ya, masu jinya sai a faɗa mai lokacin sallah kaza ya yi, sai ya yi niyya ga rayuwar shi, ya yi ima'i. In yana iyawa ya yi zaune, in yana iya yi zaune falillahi alhamdu, in bai iyawa kuma ya yi akan ɓangaren jikinsa na dama. In bai iyawa, duk halin da yake, in dai yana da hankali, to sallah ba a barin sallah duk halin da mutum yake, in dai yana cikin hankali. Allah shi taimake mu.
Don haka wannan yana da kyau a lura da wannan. Ita sallah tana da matsayi ba ɗan ƙarami ba, shi yasa da ita ce mutum ke samun ɗaukaka. Idan arziki ma mutum ke nema, to kada ya yi wasa da sallah. Shi yasa Ubangiji ya ce wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha, ka umurci iyalinka da sallah kuma ku dage ku tsayu akanta. La nas'aluka rizqa, Ubangiji ya ce kan ma ka ɗaga hannu ka ce Allahumma arzuquni. Allah ce nahnu narzuquk, mu ne za mu arzita ka. Sannan mu diba daraja da ɗaukaka da Annabi Ismail ya samu. Ubangiji ya ce wa zukur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai Ubangiji ya ce dalilin, babban dalili, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Don haka sai ya zan wa kana inda rabbihi mardiya. Kun ga duk mutumin da ke ƙoƙarin cewa sai ya ga iyalansa sun tsayar da sallah, to kun ga shi min babi aula a ce yana kulawa da ita sosai. Da zarar an ka ga mutum ya ƙyale iyalinsa bai kulawa da cewa suna sallah ko ba su sallah, kuma bai tsayawa ya gaya ake yi, musamman mata, yana da kyau mutum ya tsaya gaya suke sallah. An tambayi Imam Malik ya kamata mace ta yi sallah, ya ce ta yi sallah da addir'ul khasif, shine kamar zane mai kabri ko riga mai kabri ko wani hijabi mai kabri wanda zai ruhe mata jami'a kadamaiha. To da yawa za ka ga wata tana sallah duga duganta duka waje suke. Wannan duka kuskure ne. Dole sai an samu zane ko hijabi wanda ko ta yi ruku'i ba zai ɗago ba, wanda duga-duganta za su hita. Allah ya taimake mu. Shi yasa sai an lura da wannan. Sannan su kansu yara a lura da yadda suke yi, don ana koya masu tun suna 'yan shekara 7. Manzo Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku koya masu yin sallah. In sun ka kai shekara 10 kun ka ga suna wasa da sallah, to ku ɗan buge su da ba da tsoro. Bugu kuma ba wanda zai sa yaro ma ya tsere ya ban ma masallaci ba, a'a, a ɗan bashi tsoro kuma tare da nuna mashi mahimmancin sallah da kuma nuna mai duk wanda baya sallah kahiri ne. Za a ga yara suna jin tsoron a ce kalmar kahirci. To duk wanda baya sallah, manzo Allah ya ce duk wanda bai sallah kahiri ne. To za a ga yana ƙoƙari yana kula da ita. Sannan uwaye su rinka jan yaran masallaci da jan su ga jiki, ana sahu tare da su. A wannan shi zai sa yaro ko da zai tashi ya san yadda zai haɗa sahu da mutane, kuma ya san yadda zai yi sallah. Sannan kuma a lura kada ya zama makarantun boko sun canye masu lokaci gaba ɗaya. Wani za a ga tun da sahe yaro ya tafi boko, in an ka dawo ya tahi inda ake mai lesson. Wannan za a ga karatun bokon gaba ɗaya an cike shi, yaro bai da wani lokaci. Sadda zai dawo da daddare, uwa ba ta da lokaci, uba bai da lokaci, sai dai bacci zai. Wannan duka yana da kyau mu lura da wannan. Allah shi taimake mu ya ba mu ikon gyarawa. Don haka wannan ita ce kaifiya ta farko wanda Ubangiji ya yi bayani akan wannan sallah ta tsoro. Sai Ubangiji yake cewa wa iza qadaytumus salata, yayin da kun ka gama wannan sallah, ma'ana sadda an ka ƙara sallah kuna cikin halin tsoro, to Ubangiji yake cewa fazkurullaha, ku ci gaba da ambaton Allah. Ma'ana ana son duk sadda mutum ya gama sallah to ambaton Allah biyu baya. Mu diba ko wannan salloli da muke yi, hamsu salawat, kana gama sallah abinda zaka fara astaghfirullah, astaghfirullah, da sauran zikirin da zai biyo baya. Sannan bayan an gama sallan nan, Ubangiji yake cewa fazkurullaha qiyaman, ku ci gaba da ambaton Allah kuna tsaye ne sadda kuke halin yaƙin nan, wa qu'udan, ko kuna zaune ne, wa ala junubikum, ko kuna bisa sasanninku, duka ku ci gaba da ambaton Allah. Sai Ubangiji ya ce fa iza ma'anantum, amma yayin da kun ka samu natsuwa, arna suka tsere saboda sun ji tsoro ko sun ka sha wahala gare ku, sun ka tsere, sun ka ban makamansu da komi, kun ka ga cewa lalle yanzu an samu aminci. Ubangiji ya ce to fa aqimu sala, to yanzu kan ku tsayar da sallah yadda Ubangiji ya yi umarni, wadda ake yi raka'a huɗu ta sake dawowa raka'a huɗu. Dama dalilin ta koma raka'a biyu saboda rashin aminci da an ka samu ko. Ubangiji ya ce to fa iza ma'anantum, yayin da kun ka samu aminci, fa aqimu salata, sai ku tsayar da sallah. Don haka Ubangiji madaukakin sarki yana umurtan mu dai da kiyaye sallah da lokutanta.
Sannan mu cika khushu'i lokacin da muke sallah. Sannan kuma sadda an kai ruku'i, kada a yi ruku'i ana dukawa a miƙe tsaye. Ya zan da ruku'i da sujada da dukkanin abun da ya shahi al'amuran sallah, a ga cewa mutum yana yin ta da khushu'i. Ubangiji yake cewa inna salata, lalle ita sallah, kanat, ta kasance, kitaban mawquta, lokaci ne wanda yake rubuce, alal mu'minina, ga mu'minai. Ma'ana kowace sallah da take ta wajibi, Ubangiji ya sa mata lokaci wanda a cikin wannan lokacin ake so a yi ta. Irin abun da yake faruwa yanzu, a yi kiran sallah a farkon lokaci, mutum wani tambaya kai tamu ce ko tasu, an ka ce a, sai ya ci gaba da sha'ani ne. Wannan sallah sai sadda mutum ya ga dama yana da haɗari. Allah shi taimake mu ya ba mu ikon gyarawa. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki ya sake zaburar da masu imani da kuma nuna masu a mahimmanci na cewa su tashi tsaye su tsayar da sallah. Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa wala tahinu, ko wala tahinu, an karanta? No, bismillah.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Na'am.
إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Na'am.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله
Na'am.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana ƙara dai zaburar da muminai har yanzu akan cewa su tashi tsaye su kori maƙiya. Abin da yake faruwa a yanzu, mutane sun samu kansu cikin tsoro. Ga ƙa'ida ta musulunci, ba ka yin zaune har maƙiyi ya isko ka ya aibanta maka. Da an san ga inda maƙiyi yake, an san wurin da yake zaune, to tahiya aka yi a kai masa hari a kashe shi. Shine Ubangiji ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku ji gajiya, fibtiga ilqaumi, a wajen neman waɗannan mutane da sun ka saba ma Allah suna yaƙin. Ku tashi tsaye ku neme su duk inda kun ka same su, ku je ku yaƙe su, ku kashe su. Kamar waɗannan mutane waɗanda suke addaban mutane, to bai kamata mutane su yi zaune ba, babu inda ba a san inda suke ba. Ga ƙa'ida ta musulunci, duk inda an ka san ga inda maƙiyi yake, to a tashi tsaye a haɗa ƙarhi a je a same shi inda yake, a je a yi yaƙi da shi. Duk maƙiyi ya san cewa kana isko shi har inda yake ka yaƙai, to yana da sauƙi da ya rinka isko ka yana kawo maka hari. To sai ya zan maƙiyi ya yi ƙarfi har ya zan cewa ana kallon su suna wucewa, kuma ana gani cewa lalle wani wuri za su je su kai hari. Su je su kai harin su dawo suna cikin aminci, ba abin da ya same su, su kore kayan mutane. To wannan duka kuskure ne. Shi yasa Ubangiji yana daga cikin abin da ake ce akwai jihadu talabi, akwai jihadu daf'i. Jihadu daf'i shine Ubangiji ya ba kowa dama ya tashi ya kare kai ne, shine wanda bai jiran sai umarni ya zo daga shugaba, shi ake ce ma jihadu daf'i. Amma jihadi na gaba ɗai, wannan shine yana da buƙatar umarni na shugaba cewa a tashi Za a je a yaƙi mutane kaza, wannan yana da buƙatar umarnin shugaba. Amma duk lokacin da waɗanda suke maƙiya suka kawo muku hari, to a wannan lokacin ba ku cewa sai kun samu umarni daga shugaba, shin ya dace ku tashi ku yaƙe su ku kare kanku? A'a, a wannan lokaci ku tashi tsaye ku kare kanku, shi ake ce ma jihadu dafi. Sadda kafirai suka kawo maku hari, to ku tashi tsaye ku kare kanku, ba sai kun jira wani shugaba ya ba ku umarni ba. Amma in yaƙi ne wanda ake shiri ana tattali, wanda an ka sa lokaci, shine ana jiran umarni na shugaba da kuma ba da command na cewa a je a hita a yi wannan yaƙi. Shine Ubangiji ya ce to ya kira masu imani da kuma ba su umarni cewa wala tahinu, kada ku ji rauni, kada ku ji kasawa, fiftiga ilqaumi, a wajen ku je ku nemi waɗannan mutane, ku je ku nemi waɗannan maƙiyanku, ku yi ƙoƙari wajen neman su duk inda suke, ku yaƙe su, sannan ku yi ƙoƙari ku anshe makamansu, ku hana su duk zaluncin da suke yi. Ubangiji ya ce in ma har kun haɗu an ka gabza, sun kai muku raunuka, kun kai masu rauni, shine Ubangiji ya ce in takunu ta alamuna, in kuna jin raɗaɗi na sara da halbi da ake yi, Ubangiji ya ce kuma ai kuna da bindigogin, kuna da adduna da takubba da kuke saransu, to fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin wannan raɗaɗi wanda kuke ji, kama ta alamuna, kamar yadda kuka jin wannan wahala, sai dai kuna da bambanci. Duk abin da ya same su na raunuka kuma ya same ku, duk abin da kuke fata na alkhairi su ba su fata shi. Shi yasa Ubangiji yake cewa ga wata aya, in yamsaskum qarhun ko faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan raunuka sun same ku saboda yaki, akwai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma irin wannan musiba ta same su. Amma bambancin mumini wanda yake yaƙi don Allah ko don kare addininsa ko don kare mutuncinsa, to in an ka kashe shi ya shahada. Ubangiji ya ce watar juna min Allah ma la yarju, ku kuna ƙaunar samun shahada a wajen Ubangiji wanda su ba su da wannan. Kun ga da ku da su ba ɗai ba ne, iyaka inda kun ka zan ɗai cewa kuna jin raɗaɗi, kuna jin wahala, to su ma duk suna jin wannan. Duk abin da ya same ku na raunuka ko na wani suka ko abin da ya kama da haka, duk suna ji. Amma bambancin ku, Ubangiji ya yi maku alkawali a littafin Ubangiji ce a littafinsa da kuma ta harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda an ka kashe wajen ɗaukaka addinin Allah, to yana da kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Shi yasa Ubangiji ga ayar da ta gabata ko faddalallahu almujahidina bi anfusihim alal qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina alal qa'idina ajran azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Darajojin in ya hita an ka kashe shi ita ce babbar daraja, shine imman nasru wa imman shahada, ko dai ayi nasara ko ayi shahada. Wannan shine abun da Mujahid fi sabilillahi kullum yake fata. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa kana Allahu, kuma lalle Ubangiji ya kasance aliman, masani ne ga duk abun da kuke aikatawa, sannan hakiman, Ubangiji mai hikima ne. Ma'ana duk abun da Ubangiji ya aza, to za ka ga ya aza shi inda ya dace. Shi yasa Allah shine mafi sani ga abun da kuke faɗi ko kuke aikatawa, sannan mai hikima ne ga abun da ya ƙaddara kuma ya riga hukunta shi, dole sai wannan abu ya zartu, babu wata dubara, babu wata makawa, sai wannan abu ya kasance. Don haka abun da Allah ya riga ya ƙaddara, idan mutum zai yi shahada wurin yaƙi sai ya yi. Wanda duk Allah bai ƙaddara masa zai yi shahada na wurin yaƙi ba, to za ka ga an gwabza yaƙin kuma an gama lahiya ƙalau, mutum ya zama ya dawo, ko da an masa raunuka kuma ya warke. Wannan shine ƙarshen wannan aya. Sai wannan aya Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Wannan aya tana umarni ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangiji maɗaukakin sarki lalle yana umurtarsa da ya hukunci da abin da Allah ya saukan masa. Shine Ubangiji ya ce inna anzalna ilayka, lalle mu mun saukar gare ka ya Muhammad, alkitaba, wannan littafi, bil haqqi, da gaskiya. Ma'ana Wannan Alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah yake, ba daga wani yake ba. Shi yasa can ayar da ta wuce Ubangiji ya ce afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan katsira. Ya zo ga hadisi na Ummu Salma, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'a jaliyata khasmi bi babi hujratihi fa kharaja ilaihim fa qala ala innama ana basharun wa innama aqdi bi nahwi mimma asma. Manzo Allah ya ce ku sani ni mutum ne kamar ku, duk rigimar da aka yi in zo ni hukunci ina hukunci ga irin abun da ni ji. Wala alla ahadukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, ko mai yiwuwa wannan ya hi daɗin baki, ya hi iya magana. Kamar yadda za ku ga mutum gashi da gaskiya an ɗauki lauya kuma an kayar da shi, an tauye, an shi masa haƙƙi. To manzo Allah yake cewa fa aqdi lahu, saboda daɗin bakinsa da iya salon magana sai in hukunci in bashi wani haƙƙi. Manzo Allah ya ce to fa man qadaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda ne hukunci gare ga wani haƙƙi na musulmi, fa inna ma hiya qid'atun min nar, na ɗauki wani yanki na wuta na bashi, falyahmilha aw liyadharha, ko dai ya anshi wannan ya ɗauka ko kuma ya bari. Kamar bayanin da wani malami yake bayawa a jiya cewa wani mutum ne ya shari'a da wani mutum kuma har yayi rantsuwa akan gona ya mallake ta zan tashi, kuma ya san lalle ba tashi bace. Sai aka faɗa masa cewa bawan Allah na ya rasu, kuma alƙalin da ya masu shari'an na ya rasu ɗan lokaci ba da daɗewa ba. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to bari in yi ƙoƙari tun kahin nima in sheƙa lahira kada bala'in yayi yawa. Ya zo wajen magadan wannan wanda ya kaya ce kun san, suka ce eh mun san ka Alhaji wani, ba kai shari'a da babanmu ba kuma ka kaya da shi. Ya ce to wallahi gona nan dai tashi ce, don haka ku zo in gwada muku inda iyaka wannan gona take. To shine mutum in ya san wannan abu ba nashi ba ne to yayi ƙoƙari ya walwale tun nan duniya. Sai Ubangiji madaukakin sarki yake cewa litahkuma bainan nas, kai hukunci tsakanin mutane ya Rasulullah, bima araka Allahu, ga abunda Allah ya nuna maka, ma'ana abunda kaga cewa nan ne gaskiya. Shi yasa duk lokacin da alkali yayi hukunci zai ce akwai damar ɗaukaka ƙara, mai yiwuwa akwai abun da ya ɓoyu garai bai hango shi ba, an ka ɗaukaka zuwa manyan alƙalai ƙila su Allah ya tsinka da su ga inda matsala take sai a gyara. Shi yasa wannan damar ana ba da ita ga duk mutumin da an kai ma hukunci, ana ba shi damar cewa yana da damar ɗaukaka ƙara daga nan zuwa kwana 30. In kuma ya ji cewa ya yarda da hukuncin da an mai kuma shi kenan. Shine bima araka Allahu, ga abin da Allah ya baka. Wala takun, kada kuma ka kasance khasiman lil kha'inin, mai taimakon wanda yake azzalumi, an gane ko wanda yake mayaudari. To kada ka goyi bayan kowa idan ana shari'a gabanka, ma'ana duk inda gaskiya take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai aiki da ita. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai kada ka zama mataimaki ga wanda yake azzalumi, ka yi ƙoƙari ka yi hukunci da abun da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka cewa nan ne gaskiya take. Shi yasa da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga hadisai da yawa manzo Allah yana cewa innakum tahtasumuna ilayya, da yawa kukan zo ku yi husuma da jayayya gabana. Manzo Allah yana ce masu wa inna ma ana basharun, ni da kuke gani mutum ne, ba wanda yake ya san gaibul mutlaq ba. Duk gaibin da manzo Allah ya sani wanda Allah ya sanar da shi. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar mu manzo Allah cewa akwai abun da Allah ya sanar da shi, akwai abun da Allah bai sanar da shi ba. Gaibin duk da Allah ya so manzo Allah ya sani, Allah ya sanar da shi. Amma gaibul mutlaq inda Ubangiji ya ce inna Allah indahu ilmus sa'a wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan Ubangiji yake cewa wa indahu, wannan zamiri yana komawa zuwa ga Ubangiji, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, Ubangiji yake faɗi ga harshen manzonsa: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wama masani su. To idan Ubangiji ya so, da masu jayayya sun zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Ubangiji ya faɗa manzo Allah cewa masu jayayyan nan da wani da wani, wani abbi da gaskiya. Kun ga manzo Allah sai ya sani. To idan Ubangiji bai so ba, sai a ban manzo Allah ya hukunci da ijtihadi ne. Shine Ubangiji ya ce shine ko bima araka Allah, ga abunda Allah ya nuna maka nan ne gaskiya. Shine manzo Allah yana ce masu: wala alla ba'dukum alhana bi hujjatihi min ba'd. Da yawa wani zai zan ya iya bayani, ya hi daɗin magana. Wa inna ma aqdi bainakum ala nahwi mimma asma. Manzo Allah ya ce zai hukunci gare ku gwargwadon abin da niji, inda ni ganan gaskiya ta karkata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: faman qadaitu lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda ni hukunci gare ga wani haƙƙi na dan uwansa na wani abu, fala ya akhudhu, in ya san ba haƙƙinsa ba ne, kada ya ɗaya ansa. In kawai ansa, manzo Allah ya ce fa inna ma aqda'u lahu qid'atan minan nari, na yanka mai wani yanki na wuta na bashi kuma ya ɗauka. Ya ati biha, zai zo da wannan abun da ni bashi gobe alkiyama, yana ɗauke da ita bisa wuya ne. Allah ka kare mu. Wani mutum nan take sai ya fashi da kuka. Waƙala ya ce kullum min huma haƙƙi li akhi, ya ce duk abin da nake jayayya na wannan haƙƙi a bashi na ɗan uwana ne. Da yawa za ka ga wani idan an ka zo kotu, yagga wani mutum zai rance kuma ya tabbata abun nan nashi ne, sai ya ce a'a, Allah ya taimake ka, kada a bashi ya rantsuwa, abun nan ya ɗauka nashi. To akwai wanda da ya ce haka nan sai ya ce a'a, gaskiya ba nashi ba ne, nashi ne. To kai me ya ɗauke ka na kai rantsuwa? Ya ce a'a, na akwai ɗan rashin fahimta da ta shiga tsakaninmu, to na niyyar sai dai abun ya zamanto ko da mutuwa zan yi dai ta hannu ne, amma tun da har ya tausaya mani kada in yi rantsuwa in shiga cikin wani hali, ya ce ya bambani, to wallahi dai abun nan nashi. Kun ga wannan tsoron Allah duk ya kama waɗannan bayan Allah. Wannan ya ji tsoron cewa ƙila wani abu na iya samu wanga ɗan uwansa, ɗan uwa, duk yadda musulmi yake ɗan uwanka ne. In wata husuma ta shiga ciki, ka ɗauki cewa wannan mutum ɗan uwanka ne. Manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Don haka yayi ƙoƙari ya hana wannan ɗan uwa nasu da yayi wannan rantsuwa. Don haka haka ake so ga mutum musulmi ko yaushe zan yana mai tausayi ga ɗan uwansa musulmi. Sannan Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wastaghfirillah, ka ci gaba da roƙon Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah, lalle Ubangiji, kana gafurar rahima, ya kasance mai yawan karɓar gafara ne kuma mai yawan jin ƙai ne ga bayinsa. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum, kada ka tsaya kana jayayya da waɗannan da sun ka yaudari kawunansu. An gane ko? Wala tujadil, kada ka rinka jayayya da waɗannan anil ladzina yahtanuna anfusahum, waɗanda suke yaudarar kawunansu. Inna Allah, lalle Ubangiji, la yuhibbu, Allah bai son man kana khawanan asima, wanda ya kasance mai yawan ha'inci kuma mai yawan zunubi ga Allah. Allah ka kare mu. Waɗannan duka sifofi ne na munafukai waɗanda Ubangiji yake umurtan muminai waɗanda suke bayan Allah na ƙwarai da su nisanci irin waɗannan miyagun ɗabi'u. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa ha antum ula'i, an karanta? Ha antum, yanzu ku waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Ubangiji ka magana da su. Allah yake cewa ha antum, yanzu ku ne, ha ula'i, ga waɗannan da kuke gani, jadaltum anhum, kuna ta jayayya da su, fil hayatid duniya, ga wannan rayuwa ta duniya. Ku muminai, kada ku rinka jayayya da waɗanda suke kafirai ga abunda yake baya da tasiri. Ma'ana an so ga mumini duk lokacin da zai yi jayayya ta kasance mai amfani. Shi yasa duk inda jidali yake da jayayya a cikin Alkur'ani mazmuma ne, illa 'yan wurare 'yan kaɗan, cewa wala tujadilu Ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce gashi nan, wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum nan ko. Sannan Ubangiji madaukakin sarki irin jidali wanda yake qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan duka jayayya ce wadda ba abu zargi ba ga Ubangiji. Don haka waɗannan in kun ka taimake su ga abun da suke nuna maku na wannan jayayya da suke yi, kamar waɗanda za ka ga suna zuwa su taimaki wasu mutane har su yi rantsuwa akan su za su iya ba da shaida a kansu, wanda kuma dukkan haka bai dace ba. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki yake hanawa cewa jadaltum anhum, kuna zuwa kuna ba da lokacinku ku yi jayayya akan ku ga kun taimake su ga abin da yake duk tarkace ne na duniya, don ku samu ku ga kun tsirar da su ga abin da yake zahiri, wanda ƙarshe za a yi hukunci ga abin da yake ba haƙƙinsu ba ne a ba su. To duk wanda ya yi jayayya ga abin da yake ba haƙƙi na gaskiya ba har ya yi nasara a kai, shine Ubangiji ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. To yanzu in ka tsaya masu nan duniya, to gobe alkiyama wa isa ya tsaya masu? Kaga babu shi. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama amman yakunu alaihim wakila, ko wane ne zai zan wakili wanda zai hana Ubangiji ya kama su da azaba? Ka gani, babu wani mutum rannan alkiyama wanda zai iya cewa Allah ni an wakilinsu, don haka ni zan tsaya masu, duk tambayoyin da za a yi masu ni za ansawa. Babu wanda ya isa ya haka nan ko. Shine Ubangiji ya ce fa man yujadilullaha anhum yawmal qiyama, wane ne ya isa ya zo ya jayayya ya tsaya musu gobe alkiyama gaban Allah? Ko kuma am wane ne ya isa man yakunu alaihim wakila, ya kasance wakili gare su gobe alkiyama? Babu shi. An gane ko? An karanta wa man ya'mal su'an.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Na'am. Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Na'am. Na'am, Ubangiji maɗaukakin sarki yana ƙara kwaɗaitar da masu imani ga yawan tuba da istighfari ga Allah, sannan da cewa Ubangiji maɗaukakin sarki su sani ya ƙyace ga duk wanda ke aikata manyan zunubai. Ubangiji ya ƙyace shi idan ya mutu yana aikata waɗannan zunubai, Allah ya barranta da shi, kuma ƙarshe zai afka cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki, wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke faranta mu masu imani rai. Waɗannan ayoyi akwai karamci da baiwa ga dukkanin wanda ya tuba zuwa ga Allah. Allah yana karɓar tubarsa ga kowane irin zunubi ya aikata. Shine Ubangiji ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummuna aiki, aw ya zulim nafsahu, ko ya zalunci kansa. Az-zulmu nan malamai sun fassara shi da cewa shirka, inda Ubangiji ya faɗi cewa gashi nan ko cikin kisa Luqman ko, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim ko. Shine wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummuna aiki, aw ya zulim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan ya dawo ya nemi gafarar Ubangiji, yajidillaha gafurar rahima, zai samu Ubangiji lalle mai yawan gafara mai yawan jin kai ga bayinsa. Ga ruwayar da ta zo ga Abdullahi bin Abbas cewa wannan aya tana daga cikin ayoyi wadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke jin daɗin sadda duk sun ka karanta ta, Wani sahabi zaka ji ya ce, da za a ce duk abun da yake bisa bayan ƙasa duk nawa ne, bai faranta mani rai kamar irin cewar da Ubangiji ya yi, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Ma'ana duk yadda mutum ya aikata zunubi komi girmansa, to Allah na gafartawa. Sannan aya ta biyu, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa man yaksib ithman ko wanda duk ya aikata wani zunubi, ma'ana duk wanda ya tsururuci wani zunubi shine ko fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, ya aikata wannan zunubi ga kansa. Domin duk abin da mutum ya aikata to bala'in sa gare shi yaka dawowa, domin Ubangiji wala taziru wazratun wizra ukhra. Nan duniya ne wani laihi mutum kayin laihi ya tsere a kama wani ya zamanto shi za a ɗauka marmakinsa. Ko lokaci yayi? To bari mu tsaya ga wannan aya sai mu tashi akan ta ko? Eh? To Ubangiji ya ce wa man yaksib isman, duk wanda ya tsururuci wani zunubi, yaksibuhu ala nafsihi, shi ya tsururuci ya aikata wannan zunubi ga kansa, ma'ana wannan zunubi nasa baya taba kowa a wurin Allah. An gane ko? Duk abin da rai ya aikata to za ta haɗu da sakamakon wannan aiki, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Domin wala tazuru waziratun wizra ukhra ko wa kana Allah, kuma lalle Ubangiji ya kasance aliman hakima. Ubangiji masani ne kuma mai hikima ne, mai adalci ne, mai rahama ne ga bayinsa. Duk abin da mun ka aikata na alkhairi, in dai mun yi shi da ikhlasi, za mu ga ladarsa a wurin Allah. Duk abin da an ka aikata na sharri, idan mutum ya tuba zuwa ga Allah, zai samu wannan zunubin Ubangiji ya musanya mashi shi zuwa lada. Shine Ubangiji ya ce ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Duk waɗanda sun ka aikata zunubi sun ka tuba ga Allah, to Ubangiji madaukakin sarki zai karɓi tubarsu. Babu wani mutum da zai aikata zunubi, mugun zunubi, sannan ya alwala, yayi sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Ubangiji ga wannan zunubi da ya aikata, sannan ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah zai gafarta masa wannan zunubi komi girmansa. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Ina ga sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.